Alhamdulillah, wato mun riga mun bayani dangance da abin da ya shafi a rukunan hajji guda huɗu. Shine rukuni na farko, al-ihram bil hajji, yin harama da aikin hajji. Muna nanatawa, idan mutum bai yi ihram bil hajji ba, babu hajjinsa. Tamkar mutumin da ya zo sallah bai yi takbiratul ihram ba, wannan sallah babu ta. Takbiratul ihram fardun min fara'idus salati, ko ba haka ba? Ko rukunun min arkanis salati, rukuni ne ko farali ne daga cikin farlan sallah. Ka zo ka ce Allahu akbar, wannan ka kabbara ta farko ta ihram, in babu ta, sallar ka babu ta. Wannan wata tunatarwa ce, duk lokacin da kai masallaci ka zo ka tar da an kabbarta sallah, ka zo cikin natsuwa a hankali, kar ka zo ka shiga sallah ka faɗa sallah kurum ba ka yi takbiratul ihram ba, sai ka rasa sallar ka. Ka samu natsuwa ka ce Allahu akbar. Ko da ka tar da liman a cikin ruku'i ko sajada, in kana so in ka taimaka kar ka cikin ruku'i, kar ma kai wata kabbara. An gane ku? Ko ba kai wata kabbara, waccan kabbara liman ya ɗauke maka ita. Duk kowace kabbara liman yana ɗauke maka ita, amma banda takbiratul ihram, ya kuma sallata. Haka wannan aikin hajji, duk wanda zai yi harama da aikin hajji, ma'ana zai yi aikin hajji, to babu shakka ya kasance ya halarto da niyyar shi ta aikin hajji lokacin da zai ɗaura haraminsa, a inda zai fara wannan miƙatinsa na aikin hajji. Wannan abun da ake so ya fara shine wannan lafazin labbaik Allahumma hajjan ko Allahumma labbaik hajjan. Khalas, ha an samu rukuni ɗaya. Wajibi ne akan kowane Alhaji ya san wannan fa. Kar ka sake da wannan kalma, wannan lafazin. Daga nan sai ka tai zuwa Mina. Idan aka zo Mina, mun yi bayani a cikin bidiyon da gabata, ba za mu komo mai ta bayanin ba. Daga nan sai me? Sai alwuquf bi Arfa, rukuni ne na biyu, tsayuwar Arfa. Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwa Arfa ne a lokacin da min zawal shams, lokacin da rana ta karkata daga tsakiyar sama, lokacin da sallar azhur farkon lokaci ya shigo da sallar azhur. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mutane sallar azhur raka'a biyu, a tashi ayi al'asar raka'a biyu, a kenan ayi jami'i taqdim. An gane ko? Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya khutba, ya khutba, khalas, an buɗe aikin hajji, ba ana an buɗe Arfa. Daga nan Arfa ta tsayu. Daga nan mutum zai tsaya, ba za ka gushe kana nan addu'o'i, azkar, duk abin da shari'a ta yi magana a kansa. To sai lokacin da rana ta faɗi lis, daga nan kuma sai a malalo a gangaro zuwa ina? Zuwa Muzdalifa, a inda za a kwana. Ana fahimta? Bayani shine cewa duk mutumin da wani uzuri ko rashin lahiya ya same shi, bai samu damar tsayuwar Arfa ba, sai bayan mutane sun sabko daga Arfa, kila sai da daddare, tsakiyar dare ya samu kanshi, ya gane inda yake, ko ɗimuwa ta same shi ko rashin lafiya, a'a, bai samu ainihin ya zo ya tsayo Arfa ba, sai kusan a ce aƙalla sauran minti 30 alfijir ya bullo na gobe idi. In ya zo ya tsaya a Arfa, ko da minti 5 a Arfa, alfijir ya bullo, masha Allah, ya samu Arfa. Amma da ba haka ba, mutumin da bai samu Arfa ba saboda wata ɗimuwa ko rashin lafiya ya same shi, sai da garin Allah ya waye, washe gari idi, wannan bai samu aikin hajji ba. Annabi ya ce alhajju Arfa, wato abin da aka ce ma aikin hajji shine Arfa. Ma'ana komi kumce ma kana ya karama gashi banda hajji, banda Arfa da kuma al-ihram. Idan harama da aikin hajji kumce maka sai gobe washe gari, shikenan, khalas. Dama yawm tarwiya, yawm thamin dhulhijja, ran 8 ga watan Dhulhijja ne, shine yawm tarwiya ake harama da aikin hajji, musamman ga wanda ya yi abin nan mutamatti. Don haka alhajjar ake yayi wannan abu. Daga nan kai tsayo Arfa, an samu rukuni biyu, al-ihram ga wuquf Arfa. A gangaro a zo Muzdalifa a kwana, a washe gari a to zuwa Mina, a zo a yi jehe-jehe, a zo kuma a yi saisaye. Daga nan sai a tafi zuwa kuma ina? Zuwa ainihin wato haram makki, wato a zo a yi tawafi bakin Ka'aba, a yi tawafil Ka'aba. Ana ce ma wannan tawaf tawaful ifada. A suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullaha. Sannan kuma lalo ku kwasa su, ku dawo, ku karkato ta inda mutane suka gangaro suka dawo daga Arfa. Za ga mutane, ikon Allah, idan an dawo daga Arfa, yadda ka san gebe ya kwaso ruwa, kamar ambaliya ta ruwa kake ganin mutane a ƙasa, saura a motoci, ga a nan ana tafi. Shi sa Allah ya ce mata, aka ce mishi tawaful ifada, thumma afidu. Ba ana ta ka zuba ruwa a saman kanka ba su biyo jikinka, kamar dai ka zubo mutane ne.
Kamar ka zubo ruwa a gebe, haka za ka kallo mutane sun ainihin zubo daga Arfa ila Muzdalifa, sannan min Muzdalifa ila Mina, sannan min Mina ila al-haram al-makki. To daga nan za ka zo, bayan ka ƙara sai ka gama jefe-jefen da kake yi, sai a zo a yi tawaful ifada. Tawaful ifada shi ma rukuni, huwa ar-rukun thalis min arkan al-hajj al-arba'a, rukuni ne na uku daga cikin rukunin aikin hajji guda huɗu. In ka zo za ka gani akwai alamomi ta inda za a fara wannan tawafi, ba sai mun tsaya ba saboda a gurguje muke. Muna bayani akan muhimman abun da kowane mahajjaci yake. Za ka ga inda za ka fara wannan tawafi, kai tawafi guda bakwai, kana gamawa shikenan. Ba sai mun tsaya ba bayan cewa za ka yi sallah raka'a biyu ko ka sha zarzu ko ka wannan, ba shi ba ne muke so. Muna magana akan ainihin wato abin da muhimmanci shine arkan kinnan na hajji kuma da umra. Kana gama wannan tawafin sai ka tsallaka ka tai Safa. Kana shiga Safa, asalin su duwatsu ne da a hili suke, amma yanzu a cikin masallaci suke. Ana fahimta ku? Yau kana zuwa a Safa, daga nan za ka fara tawafin sa'ayi baina Safar Marwa. Daga ɗauka daga Safa ka kai Marwa, ka yi sa'ayi guda. Idan ka dawo daga ainihin Marwa zuwa Safa, ka yi sa'ayi biyu, haka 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 yi guda bakwai. A gwargwaje muke. Haka gama ka je ka yi wanka, a ce ka ga wannan kai wannan ka gama ainihin wato wannan ka gama ba da ainihin abun da manyan manyan farulla ko kuma rukunan aikin hajji guda huɗu. Ana fahimta ko? To yan uwa musulmi masu niyya maniyyata da aikin hajji, wallahi kowane mace da namiji kiyaye waɗannan abubuwa guda huɗu. Idan ka ya sake ka rasa ɗaya daga cikin su, aikin hajjinka ko aikin hajjin ci babu shi, yake bayar Allah. Sai kuma abin da sha arkanin umra, rukunin umra, su kuma guda uku ne. Bari mu gani.